Yana daga cikin mafi girman abin da ya halakar da kowace al'umma da suka gabata, wadda aka halakar da su aka musu azaba a kowace al'umma kuma haka ne, shine son zuciya. Ba za ka taɓa zama lafiya ba sai ka yaƙi son zuciya. Ba za ka taɓa zama lafiya ba sai ka yaƙi son zuciya. Jama'a mun fahimta? Galibi duk wadda zai halaka, abin da ke kai shi ya baro shine bin son zuciya. Bin son zuciya. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa in lam yastajibu laka fa'alam.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce fa in lam yastajibu laka, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan har ba su amsa maka ba, ka zo da shari'a, ka zo da gaskiya, an musu bayani sai suka ki. Allah ce to idan suka ki amsawa ƙalubale da ka musu na su zo da irin Alkur'ani ko abin da ya fi shi, in abin da suke kai gaskiya ne, kuma suka gagara zuwa da shi, fa'alam, Allah ya ce ka sani, annama yattabi'una ahwa'ahum, son zuciyarsu kawai suke bi, in ji Allah. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Allah ya ce wa yafi bata, wa yafi taɓewa kamar wadda zai bi abin da ransa zuciyarsa take so, ya bi son zuciyarsa ba tare da shari'a daga Allah ba. To dama na daga cikin mafi munin hanyar lalacewa shine bin son zuciya. Amin. Bin son zuciya, ka yi ƙoƙari ka yaƙe ta. Kullum rayuwa ka yarda da abin da ya dace, kar ka yarda da abin da kake so. Kar ka yarda da abin da kake so. Me ya dace? In abin ya dace, ko ranka na so ko bai so, ka yi haƙuri ka yi abin da ya dace. Kar ka yi abin da ranka yake so. Abin da ke halakar da mutane son zuciya. Allah ya ce ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Allah ya ce ya Dawudu, Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, ba Allah ya bashi mulki ba? Wa katala Dawudu Jaluta wa atahu Allahul mulka wal hikima. Shi aka fara rantsarwa a matsayin annabi kuma shugaba. Allah ce mun bashi mulki, mun bashi annabta. Allah ya ce ya Dawud, ya kai Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ne a matsayin khalifa a bayan ƙasa, shugaba, jagora. Fahakum bainan nasi bil haqqi, kayi hukunci tsakanin mutane da gaskiya da adalci. Allah ya ce wala tattabi il hawa, kar ka bi son zuciya. Wannan dan jam'iyyar ku ne, wannan ba dan jam'iyyar ku ba. In aka zo magana sai ka goyi bayan dan jam'iyyar ku. Ka bi son zuciya ko baka bi ba? Allah ya ce in da ka yi hukunci, Allah ya ce ka dube ni, kar ka kalli waɗanda da ka musu hukunci. Wadda za ka goyi bayansa, in ji Allah, mai kuɗi ne ko talaka ne, Allah ya ce ni dai ai na fi maka shi, in ji Allah. Allahu akbar. Wala tattabi ilhawa, kar ka bi son zuciya. Allah sai ya ce fayudillaka an sabilillah, kana bin son zuciya, Allah ya ce zai batar da kai daga hanyar Allah. Ma'ana daga lokacin da mutum ya bi son zuciyarsa, to daga lokacin kafarsa za ta zame daga hanyar Allah. Jama'a mun fahimta? Ba yadda za a yi mutum ya rayu akan son zuciya kuma rayuwa ta kai zuwa ga gaci. Fahkum bainan nasi bil haqqi, Allah ya ce ka yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya.
Wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya. Allah sai ya ce fayudillaka an sabilillah, son zuciya zai batar da kai, ya kautar da kai daga hanyar Allah. Allah sai ya ce innal ladina yudilluna an sabilillahi, waɗanda kuma suke kaucewa suke bata daga tafarkin Allah, lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab, suna da azaba mai tsanani saboda abin da suka mance da shi, suka yi watsi da shi. Allah ya ce na wannan rana ta alkiyama, ranar da za a tsaya a yi hisabi. Son zuciya, bacin zuciya. Wancan malami da Allah ya ba da labarinsa a Qur'ani, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ya ce ka karanta musu, ka labarta musu labarin wannan da muka bashi ayoyinmu. Fansalaka minha, Allah ya ce sai ya tubu daga cikin ayoyin, ga ilimi yake aiki da shi. Fa atba'ahu shaytanu, sai shaydan ya bi shi ya riske shi. Fa kana min al-gawin, Allah ya ce sai gashi ya zama cikin halaka. Walau shi'ina, Allah ya ce inda mun ga dama la rafa'nahu biha, da mun daga shi da wannan ilimin, walakinahu akhlada ila al-ardi ay mala wa rakana ila dunya. Allah ya ce amma ya karkata ma duniya, wattaba hawahu, ya biye mason zuciyarsa. Dalilin lalacewarsa kenan, dalilin lalacewarsa kenan. Yana sa duniya a ransa, Allah ya ce sai son zuciya ya shiga, yana shiga Allah ya ce sai ya tafi. Fa atba'ahu shaytanu ay fa adrakahu shaytanu, dama shaydan yayi kwanto, yana ganin shi a cikin wannan harkar ta son zuciya, kawai sai ya cin mishi, sai gashi ya lalace ya halaka. Son zuciya dole, addini ba zai yiwu ga mai son zuciya ba. Addini ba zai yiwu ga mai son zuciya. Duk waɗannan al'ummomi da suka shuɗe da makaranta, abin da ya halakar da su bin son zuciya. Shi yasa kullum zaka ji Allah na gaya wa manzon Allah, falidhalika fad'u wastaqim kama umirta.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
La hujjata bainana wa bainakum. Allah ya ce falidhalika fad'u wastaqim. Allah ya ce saboda haka kayi da'awa kuma ka tsaya car akan hanyar da na dora ka, kama umirta, kamar yadda aka umurce ka. Allah sai ya ce wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyarsu. Mun ji a can ma ko suratul Jasiya ne, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعقلون.
Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, mun dora ka akan shari'a da Allah ya umurce ka da ita, fattabi'iha, Allah ya ce ka bi ta, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ya ce kar ka bi son zuciyan waɗanda ba su da ilimi. Son zuciya, ko bidi'an nan da kaga bidi'o'in nan, son zuciya ne, son zuciya. Haka magabata suke kiransu son zuciya. Ga abun babu dalili, babu dalili. Ka lura galibi duk wanda kaga yana kare bidi'a, to yana kare wata babansa ne ya mutu a kai. Haka ne.
Gidansu haka suke. To yanzu in wannan abun ya watsar da shi, yanzu kenan babansa ya mutu akan bata, yanzu iyaye sun mutu akan bata. Babanka ya tafi, ya tafi abunsa, kai ka tsaya ka bi shari'a. To son zuciya na shiga, na shiga, sai ga mutum na tsayuwa akan abin da ba addini ba, amma yana so ya mai da shi addini, saboda abin da yake so din ya dace da son zuciyarsa. Abin da yake korewa ya kore shi ne saboda ya saba mason zuciyarsa. To addini ba yiwuwa dole sai an kawo da son zuciya.